Shin jama'a, in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Kwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayin zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi. Daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Albishirinku. Fari ko ja? To ni shudi nake so. Ku dai saurare ni nan, kuna da ganin abin da nake a wayata. Manhaja ta MD Films na sauke domin shaƙe kwarkwatocin idanuna. Wato sinki singin fina-finan Hausa ne a ciki da yawa. Ga su nan iri-iri, daban-daban, launi-launi, nau'i-nau'i.
Amma akwai na barkwanci?
Ta bari ma ka ga. Hayayya, ai kallo za ka yi ka cancare da ya kamata.
Kai, amma fa abun ba magana.
A ai kundi ne na fina-finai da waƙoƙin Hausa ziryan. Kodumo za ka yi iya kodumo, ina gaya ma. Tab.
Ka ce yau ba bacci kenan.
In ka sauke manhajar ba, ga ta nan dai kuna ganin ta. Manhajar MD Films. Ku kuma muso ta daga Google Play Store. Kuma ku tafa min.
San a rayuwa na abin da na tsana babu irin lissafi. Na tsana a haɗa ni da lissafi. Ya zama min dole, ba yadda zan yi.
Ni kuma a duniya kun ga ba lecture din da nake son in ga na shiga irin mathematics, har Allah Allah nake a ce min ina da lecture na mathematics.
Ba mamaki dake ta san saurayinta ne lecturer ba.
Hindatu, wai wani laifi ne miki ne da kike mun haka? Why are you avoiding me? Me yasa kike gudun haɗuwar mu da ke ne kwanan nan?
Sadiq, ba ka gane ba ne.
Wace irin ba zan gane ba? Inda wani abu ne da ba zan gane ba, ki gane da ni mana. Me haka? Why are all these things?
Amma na riga na ce maka babu abin da kamun kai haƙuri. Please, I'm sorry, dan Allah dan Annabi ka bar ni. Allah ya saka da alkhairi, na ga saƙon kuɗin makaranta. Allah ya ƙara arziki.
Amin. Sai dai abu ɗaya da nake so in daɗa tunatar da ke, maganan wannan yaron. Mun muke tsakani da shi, ba ke ba shi har abada. In ma da wani abu bai wuce gaisuwa tsakaninki da shi ba. Ba ke ba shi. Kina ji?
Haka ne baba, dole ne in bi umarninka. Insha Allah. Ba zan ƙara sauraron yaron ba. In Allah ya yarda ba zan ƙara kula shi ba.
Allah ya miki albarka. Tashi ki.
Sadiq, ba wulaƙanta ka nake yi ba. Umarnin iyayena nake bi, kuma ka riga kai ma ka san cewa iyaye ba abin wasa ba ne. Dole idan suka gaya min magana dole in bi. Amma ba wai bana son ka ba ne.
Haka ne. Kowane ɗa na gari ya kamata ya bi umarnin iyaye. Don haka ba komai. Sai an jima.
Gidan Nufawa.
Ki haƙuri.
Ki bi umarnin iyayenki. Idan Allah ya sa Sadiq mijinki ne, insha Allah za ki aure shi. Ki ci gaba da addu'a, Allah ya zabar mana abin da ya fi alkhairi.
In dai har umarnin iyaye zaki bi, to ki yi haƙuri. Sadiq naki ne kuma insha Allahu zai dawo gare ki.
Amma kun fi kowa sanin cewa ina son Sadiq. Ina son shi ne zan aure shi. Ba don komai ba, saboda hankali na fi kwanciya da shi.
Saya ka saya mana dan Allah ka bar ni ina kuma zane ka taimaki hunhu ko Kusa ta ki faɗin na fada yare nima. Kawai bambanci ke 'yar Hausa to bani ne nima. Kalar mu guda, yankin mu guda da ma addini shi ma. Zuciya ta amince sai ke nai bari da siyare al'adun musanki ya zama alƙali.
Babu wanda nake so sai kai.
Dole kanki na damu, tsoro na ki sani cikin wani hali.
Ka kawo da fishin ka kace sai idaniyar da ta zama kwarare. Ina da ɗabin ka ka saurare ni, kai kwa kana da sauri. Kira ga iyaye don Allah ku bani ku bar in kare. Idan ku iyaye sun ƙi zan ta sauya kamanni, zan rame su ne kwasila alhali.
Na ga wasu alamu, dole kanki na damu, tsoro na ki sani cikin wani hali.
Babu wanda nake so sai kai. Zuciya da ta kamo ya za a yi ta saka cikin wani hali.
Nufawa Hausawa dore ne ya halitto kowa. Makara tunawa tun da ya yo mutuwa yana san kowa. Sai wanda ya zarce kowa binsa shi ya ɗararwa kowa. Musulmi dangin juna kuma a ce bambancin al'adu ya kai mu ga kotun koli.
Wuta ta bala'in son ka ina ciki baka ban ɗauki ba. Na sa gwiwoyina a cikin ƙasa baka ce taso ba. Ka yafe min ɗanye min murmushi ba laifina ba.
To maza miƙo hannu na gaba ki da laifi na yafi su ne waso cin zali.
Babu wanda nake so sai kai.
Dole kanki na damu, tsoro na ki sani cikin wani hali.
Ina jin. To yanzu me kake cewa?
Wai dai maganar lecture na yau ba zuwa zan yi ba.
Me yasa? Kai ma kana so ka yi da tafi ka fushi ka tafi da kari over.
Ai zancen karo ba sai irin su baka.
Alright.
A inda aka yi.
Ya kuma shiga mana lecture.
Ta yau mun sadakar.
Allah. Gaskiya kuna bige lisan ki.
Thank you very much. Thank you.
Yau kan mun sadakar ka.
Mun zo kun zo ba. Ko za ki bi shi?
A ina ni in bi shi ce kar da kari over.
Baby, dole ne kin san daina koma daga nan, amma fa a dole. Dokan makaranta ban isa in tsallaka ta ba.
Kun ji ko?
Balki, zan ba ku daga nan.
Kuka tsare kun ji daɗin ku.
Zara, sai an jima ko? Amma ku kula min da baby na.
Sweetheart.
Na gode.
Sweetheart.
Kar ka damu. If you're not in my side, you are in my mind.
Thank you very much.
Alright, Bye bye.
Sai an jima. Take care.
Sadiq. Sadiq. Kai nake ta nema tuntuni, ka manta muna da jarabawa ne ka zo nan ka zauna haka, tunanin me kake yi? Haba Sadiq, gashi har wajen minti 10 yanzu mun yi latti. Tashi mu tafi da Allah.
To, to, mu je.
Amma ba da Ahmed dina ne na ganki kenan ba?
Wato shin Ahmed masoyi na Zainab, in kina da matsala ki je ki same shi Ahmed din, amma ni ban da matsala da ke.
Ya ce ba za ka ce komai ba? To in ce me? Oh, ta samu shiga so kake mata bakin ciki?
Wallahi baba, ni wallahi ba zan bar ma Zainab Ahmad ba. Ni gaskiya ina son shi kuma ban gan wanda ya isa ya raba ni da Ahmad ba.
Ah, to wa ya ce miki ki bar mata Ahmad? Zan gaya miki. An ta sake yi, an ta sake miki rashin kunya kan Ahmad ɗin nan, ki kama ta ki kakkare mata kafa.
To
in ya so daga ba za ta tambaya me ya faru. Kina ji na ko? Yawwa.
Wallahi tallahi da ni da Ahmad ba wanda ya isa ya raba Ba wanda ya isa.
A'a, ba wanda ya isa. Wannan kuma me ne? Ah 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 ah. San wannan waya. To, yaron arziki. Allah shi mai albarka.
Amin.
Eh, ki je wanga nawa ne. Kike riƙe sauran. Kike wannan kin san dama wanda tawa ta tsufa. Eh, in ya so sauran kike sauran ko? Ah, Allah shi mai albarka.
Amin baba.
Me take mutane ta sake?
Ƙarya mata kafa.
Yawwa, Allah shi maki albarka.
Amin baba.
Zainab, gaskiya ba na so wannan rikici tsakaninki da Hawa, gaskiya.
Wallahi mama ba dan yarda ba, ya za a ce Hawa ta zo daga baya ta karba Ahmed a nuna. Wallahi mama ba dan yarda ba. Wallahi ni ya hawan turo na ga mana wallahi ga ci ni a ji yarda.
Na san wannan, amma ya jubi hankali.
Mama, gaskiya abin da Zainab ta faɗa gaskiya ta faɗa. Ni ma ba zan taɓa yadda ita Hawa ta ƙwace Ahmad a hannunta ba, zai yiwu ba. Kin san Ahmad abokina ne, kuma ita kanuwata ce. Ya zai yiwu a ce suna soyayya tun da daidaiwa kuma ita Hawa ta zo ta shiga tsakaninsu ta raba su? Ai ba zai yiwu ba, ba zan bari ba.
Mi tsu kpe ga wa jin da ga ka mi tsu mo wa ba mi amma mi wa ga.
A ce muna zaman gidan ɗaya, mu Nufawa, kuma sai ta yi wannan abin ta ci amananta. Ni gaskiya ne ma ban yi da ba. Duk abin da za a yi sai abokina Ahmad ya aure ta.
Ku bari babanku ya dawo. In ya dawo sai mu yi maganan nan ko?
Allah ya dawo da baba lafiya.
Ki kwantar da hankalinki.
Gabala. Na ji duk abin da kuka ce. Okay. Tumbana, ni ba abin da ya dame ni. Duk maganganun ku na ji. Amma kar ka manta fa, shi Ahmad da kanshi yake son Hauwa.
Wace Hauwa?
Wata ce tana son Ahmad ɗin ba. Saboda haka ni na ruwa da wannan. Shi ya ga ce yana so.
To ni kuma yara na dole suke so, wallahi zan aura musu dan ban son rikici ne ni. To.
Kai, me kake nufi ne? Ki weji weji nufo. Wa ga gi laya? Haba mana. Wa ga laya mana. Za ka ba da mu kenan.
To bari in ga maka. Ni na ma ba ma Ahmad Awa ko.
Eh?
Eh, da ya wani mai yau.
Kai, Allah kiyaye. Allah wadar.
Na gaskiya an ci amana na.
Ke! Duba, kar ki rena mun uba, kina ji na ko?
An raina ma uba. Ai shi ya ja ma kanshi. Iskanci kawai.
Ni ce yar iska?
Eh.
Zainab, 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 Zainab.
Ni yarinya ta zama rashin kunya.
Wayan sha bani, sha bani.
Be
Ke mun rashin kunya?
Ke ba ki da kunya. Da kina da kunya ba za ki buɗe baki ki magana ba.
Ki shiru da Allah.
Muna nan a gaban ku kuna mana musu haka?
Wannan laifinka ne ai.
Kai ka jawo wannan abu.
A kai ka jawo.
Wallahi kai ka jawo. Wakti nan bai yiwo.
Wati mu.
Wati mu. A wati mu.
Awa, gida.
Kai ka jawo wannan abu.
Amma ke ga ne ci da nan wuce ko?
Ba laifin ku ba ne, ba na biyo ku gida ba ne, ba laifin ku shi sa. Dan na biyo ku kun da ku mu je.
Amma mi ke ba ni ya liyo na sauran da zan kama.
Na ce ya isa.
Ba zan ba da ke ba zinare, ba zan ya da ke ba.
Ba zan daina kuka ba sai idan gani ga ka.
Kin zamto mun ƙawa ni ma, maza buɗe zuci in zauna ya zamo gaske mafarki na.
Kai ne farkon abokina, su biyo baya ƙawayena, a dalilin san ka nai suna.
Soyayyar gaskiya ne har zuci nake miki. Me yayin damuwa ne sunan da na sa miki. To ga gangar jiki na kyautar ta na bar miki. Rike jigon rayuwa ke malin zami garkuwar mahayakin zamto mun ƙawa ni ma.
Dan Allah kar ka bar to zancen da nake maka. February ne bikin dai yayarmu na ce maka. Ni ma turo gidanmu a bikin a haɗa duka. Na ƙosa gaskiya ni ma mu yi aure ma ci soyayya wata ran koma ya damu ma.
Mi aure zai fi kyau ni gata na gwada miki. Na yi shara wanke-wanken ki ruwa na dafa miki. Kuma zan ɗau amanar ƙaunar ki niki-niki. Me za ki mun faɗan nema durin tsikar ki bar sona ki faɗa mun gaskiya nema.
Na goge girke-girke su jalof na dafa maka. Ungwana ma ban kashi don so in tauna maka. In zaɓa ma tufafi mai kyau in sa maka. In ka dawo gurin nema ni zan tarbe ka har hanya na riko kayan jaka nima.
Zan nuna to da ke ai ya ce ba sadaka. Kar da ki zo min da
Turmi balle har ki daka, ko kuma ki tankaɗe ma balle ki sussuka. Zan bi iyaye su ban dama in na samu kwazon dama alfarma ce nake nema. Kai ne farkon abokina su biyo baya ƙawayena a dalilin san ka nai suna. Kin zamto mun ƙawani ma maza buɗe zuci in zauna ya zamo gaske mafarkina.
Saboda haka ni na ruwa da wannan. Shi ya gana ce yana so. To ni kuma yara na dole suke so, wallahi zan aura musu don ban son rikici ne ni.
Kai, me kake nufi ne? Ki weji weji nufo. Waga gilaya, haba mana. Waga gilaya mana. Zaka ba da mu kenan. To bari ga maka. Ni na ma ba ma Ahmad Awako.
Eh?
Eh, da ya wani mai yau.
Kai, alkiyaye. Wadan.
To, malam.
Alhaji.
Tun da dai addinin guda ɗaya ne.
Haka ne.
Eh?
Haka.
To, amma al'adunmu ba ɗaya ba.
Haka.
To, shi yasa ni fa gaskiya gaskiya ba zan yarda ‘yarta nawa ya aure kowane bahaushe ba.
To ai Alhaji, ni ina gani bai saɓa wa shari'a ba, saboda dukkanmu musulmai ne, kuma addininmu ɗaya ne, al'adarmu ne ta bambanta.
To, malam, abin da ya sa duk maganar da kake faɗi tuntuni ban gamsu da kai ba. Akwai lokaci, wani lokaci aka. Baya baya kenan.
Haka.
Na son auta a aure wata ‘yar bahaushe.
Yar Bahaushe, haka.
To, kafin na sani, dun suna gan cewa al'adarmu ba ɗaya ba.
Allah sarki.
Suka haɗa mani shiri. Suka sace yarinyar nan. Aka tafi da ita wani waje da ban sani ma ba. Kafin sani an kai ni kotu, an yanke mun hukunci, an kai ni gidan yari.
Lallai ne. Kaɗan ne daga cikin Hausawa suke irin wannan halin. Za ka ga wani mai haƙuri, wani bai da haƙuri, wani Balarabe, wani Bahaushe, wani ma Birom ne, amma kuma shi Allah Ubangiji baya amfani da fuskarka ko kuma abin da za ka faɗa. Attaqwa hahuna, ita al'amuran a cikin zuciya yake. Allah ya fi son wanda ba wai za ka faɗa ba, wanda zai yi amfani da kyakkyawan zukata da zuciyarsa shine Ubangiji Allah ya fi so a bayyane. Amma ba dukkanmu ba ne aka taru aka zama haka. Ina fatan an gane.
To, malam, gaskiya gaskiya na ji maganarka. Amma tsakanina da Allah, ba dan sa gaba ba. Amma ni fa ba zan yi da ba. Ba zan yi da ba.
To, Ubangiji Allah ya sa a gane. Allah kuma ya kawo ya taƙaita wannan fitinar. Yawwa.
Babu bambancin Bahaushe da Nufawa. Ku gane Allah shi ya yi harshen mu bamban da na kowa.
Yau fa ranar farin ciki ne. Kun san abin da ya sa na kira ku yau? Ina da zance ne yau da zan faɗi a nan gidan. Zancen kuma ba komai ba ne. Illa fa ina farin ciki cewa in gaya muku ina ce ku yi mu haƙuri. Tun abin da nake yi a nan gidan. Tuntuni a yau gaskiya fa na yi nadama. Nadama shine da na yi, na hana ku so wanda kuke so. Na gan cewa abin da ya kamata na yi shine cewa
Shine cewa na bar ku kowa ya haƙuri wanda yake so.
To Alhaji, me yasa ka ƙi yarda daga farko?
To, ba za ku gane ba. Wannan tsohon labari ne. Labarin nan ba sai na maimaita ba. Amma fa, kin ci ja miki wulakanci ji abun nan. Nage ko dai gyara. Abun da Hausawa suka mun. Mu dai bar wannan zancen kawai. Because wanda suka mun sun riga sun wuce. Wanda kuma kuke so yanzu ba su suka mun ba. Shi yasa na zauna, na zauna, na yi tunani, na yi tunani, abin da ya kawo mun nadama kenan. Hana ku abin da kuke so, ai ban kyauta wa rayuwanku ba. Kuma ban kyauta wa rayuwanku ba, ko ni ma ba zan ji daɗi ba. Amma yau, me ya dace da bai waza na gaba? Egi kenci wuci, egi kenci wuci gbata na ege ye wana zando lu be mi ma ji ƙoƙari mi. Kem nunga jijin har a ga ya wuci jini.
Baba, na zama miji bazawara ke.
Allah ya bar mu tare.
To, masha Allah.
Alhamdulillah. Tunda Allah ya sa zan samu na yi koyi da sunnan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zan fara yin aure na da bazawara.
Gaida gida.
Alhaji, na gode. Yawa. Na gode sosai.
A gaida gida.
Zan wuce, Alhaji. Na gode, Alhaji. Sai anjima.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها.
Na kira ka ne akan sanar da kai na amince Hindatu za ta auri Sadiq. Shi yasa na kira ka don sanar da kai.
To, alhamdulillahi bisa ga wannan matsaya da ka yanke. Mu dai fatanmu a nan shine Ubangiji Allah ya wuce mana gaba a dukkan al'amuran da muka sa a gabanmu.
Amin. Don haka duk abin da ake ciki zan kira Hindatun don sanar da ita halin da ake ciki. Daga baya kuma za ka ji.
Shikenan, ina saurara.
Gaskiya I'm very happy. Mu da nan kuma yanzu sai wata rana.
Alhaji, ka bari ko yanzu na san my father including my family suna gida suna jira na, za a ɗayin wata walima a gode wa Allah, don gaskiya an ka zo nan ka fita lafiya dole sai da godiya.
Sai da
Alhamdulillahi, yau na gama makaranta, zan yi wanka, in ci gaye, in kwanta, in yi barci, in je inda nake so. Finally!
Ni kuma murna na shine aurenmu da ke yayi kusa. Sabili da iyayenmu sun amince, za ki zam amarya, ni kuma in zan angonki ko?
To tunda dukan ku da too eager, to ko za mu fara preparation din auren anan?
A'a, ba haka bane nan. Kun dai ji yadda abun yake kenan. Let's keep going, okay?
To shikenan.
This calls for celebration.
Kuma ba za a bar mu haka ba ai.
Haba yaya, baka san sauri muke ba, tuntuni muna ta jiran ka.
Daddy fa, yayi da. Mu je.
Mu je da Allah.
Ku yi haƙuri fa da Allah. Bakin da muke jira in Allah ya yarda suna kan hanya.
Ah, ba komi Alhaji, ba komi. Eh.
Yawwa, ga su nan ma sun iso. Amin wa alaikum salam.
Amin wa.
Kuma babu haramci a auren mu an yi ɗaurawa. Al'ada mi sakewa, addini za mu rikewa.
To, alhamdulillah, bakin da muke jira sun riga sun ƙaraso. Dalilin ajiye wa'annan kujerun dama kenan. Ahmad, kullin da aka kulla kai za yau za mu warware kullin. Da haka ina tambayan ka a gaban kowa a nan. Tsakanin Hauwa da Zainab, wacce kake so za ka aura?
Gaskiya baba, ni Zainab nake so.
To, ina fatan wannan rigima yau an warware ta. Kun ji?
Amma gaskiya fa ka cuce ni. Da irin san da na nuna maka da komai da nike yi a kanka, yanzu nan zaka ce min Zainab kake so. Gaskiya ka cuce.
Ke Hawa, ki shiru. Ki san irin maganganun da zaki a gaban nan.
Hawa, Hawa. Yi shiru. Allah ya sa wannan shi ne kaɗan gaba ki mu nan. Allah ya sa shi ne mafi alheri.
To wallahi ni dai gaskiya ba wanda nike so in ba Ahmad ba. Ni gaskiya ba zan iya rabuwa da shi ba.
Bawa, to ku sani fa duk kulle-kullen da babana da Hawa sun kai ina sane.
To, kulle-kulle?
Kwarai kuwa.
Kin ga wannan garin magani? Na ji na karbo shi ne gurin wani boka can kurmi. Kina ji na ko? Za ki je kofan ɗakin yan iskan nan ki barbaza garin maganin nan kofan ɗakin su. Kina ji na?
To shi
Sannan ni ma akwai laya na zan je binne layan.
To shi kenan.
In kika barbaza garin nan ni na sa laya, to shine nasarar mu da ke. Kin gane? Ki tabbata ki sa.
To an gama baba. Yanzu nan ma zan tafi.
Yawwa, je ki sa yanzu.
Baba, don Allah ka yi haƙuri. Wannan abin na yi ne ba don rashin ladabi ba. Na yi ne kuma ba don na tozarta ka ba, amma illa don na kwato ka daga halaka. Baba, fa bo Soko.
Sadiq, addini mutum, wallahi ba abin da ka yi. Illa in ce ma Allah ya maka albarka. Na gode kube.
Don Allah ki yafe mani, akwai wani abun da na yi miki.
Ki kuma zan auri Hauwa.
Alhamdulillah.
Kuma in Allah ya yarda zan yi adalci a tsakaninsu. Mewa Zainab.
To alhamdulillah, wannan magana ai ya ƙare. Ya gazo. Saboda haka Allah mun gode maka.
Kai, gaskiya mun yi murna. Sai kawai jobo.
Alhamdulillah, Allah ya kara mamu zumunci.
Kuma ku da kuka yi wannan abu, Allah ya muku albarka. A'a.
Yali fa. Fa ji mi gafara. Dan Allah ka yi haƙuri. Na san na maka laifi amma Soko fa, ka yafe ni, dan Allah ka yi haƙuri fa.
Gidan Nufawa, iya gidan Nufawa, gidan Nufawa, Gidan Nufawa.
Kumara zaki ko ki kumara zaya.
To jama'a, suna nishaɗantuwa da wannan al'amari. Kamar yadda kuka gani, amare da angwaye sun fito sun nuna wannan farin cikin su a wannan guri. Dan Allah ku tafa musu. Yawwa, to ba tare da ɓata lokaci ba, akwai wani baƙo ko kuma in ce baƙi da muka gayyata, wato Salu Ventures, wanda suka yi tattaki, suka yi takanas ta Kano, su ma suka zo domin su burge mu a cikin wannan guri. Da mun shirya, bismillah.
Eba ine mare, be ba igwayare. Egide ji eze ni kugyo, dada be ba igwayare. Egide o, zuwe dali dana. Egide o, takechali dana. Chinwo nyi zagi, agaga ebu dana. Chinwo nye bagi, agaga imi udana. Nyi zagi gada ya o, ega wuci de gbagba. Wanda ba ya o, ankura shi wa jibi. Wọ́n tí ó lè yàmìà, na shi wọ́n pa ìgànnà mọ́. Imi no ji yawo na, wa sunu she badana, wa emi u she badana. Uga be ma chi uje, wa kere shi da mi obo. Na be to fi ni na yo, wala wa eje o shi za, e wa dondo to bu to ni. Wọ́n ká bí adé wọn, wà lè ná kan ṣe bá, wà lè yé wọ́n fa ṣe bá. Yẹn dondo dẹ́ bó yé jìdá, yẹn dondo ká sún dáná. Wọ́n ti ga imi wọ́n yìí zá, yàyà imani wàjọ́. Imi ọga bia lo na kuda, wọ́n ji kí ó ká yìí ṣe lungwana. Eta egi ma, Sokoto gbogi gagyo, wọ́n ga bia magizo, aga ebu la sunu yagi. Wọ́n fẹ́ jẹ́ nana ji, ari be fọ́ mi ajeli. Wọ́n fẹ́ bọ́jẹ́ yawe, wọ́n la ye dan kiji, wọ́n la ye dan mọ chiji. Wọ́n fẹ́ da emi to yawe, wọ́n yóò ṣàwúrà wá ndi. Wọ́n wá tún bá egi wọ́n ṣe, wọ́n wá go òkè àbẹ̀wò yọ. Wọ́n tó lé ye dana, wọ́n lé kó kárí ayé dana. Eza chinwo chingayo, ebongo ya chinwo ya izagi. Sokola chinwo nana ya o. Nga wi mi ọmọ, ankuri ga tawajo. Congratulations, I wish you happy marriage. I wish you happy marriage. What God has joined together, let no man put asunder. Congratulations, long life and prosperity. Congratulations, peace and unity in your house. I pray for success for you. I pray for progress for you. I pray for happiness for you. Ewajo, ìyàwó ewajo, ewajo, báyàwó wajo, ewayo, Monike ewayo, emukurumuke, ìyàwó wa mukurumuke, epakurumo, ọkọ ìyàwó pakurumo, báyàwó dance for me. Yàwó dé yẹyẹ mi, barika yàwó, egide da ọdọmọ, eji eji yàwó, jemali tó mechile. Soyayya da daɗi, oh soyayya da daɗi, aure da daɗi, aure da daɗi. Amarya ki fito, ki fito ki rawa. Amarya ki fito, ki fito ki taka rawa. Kana da kuɗi kuma kana da gida.
Da mulki kuma kana da mota, kana da su kuma baka da mata, kuɗin ka banza ne, gidan ka banza ne, motan ka banza ne, sai dai mu yi aure da daɗi, aure da daɗi, da daɗi, aure na da daɗi. Mai dariya, amarya mai dariya, mai dariya, amarya mai dariya, mai murmushi, amarya mai murmushi, mai murmushi, amarya mai murmushi. Ga ango fito mu gani, ango zo ka yi rawa, ango taka mu gani, shi ma yana rawa. Ga ango ya fito, ga ango ya fito, mijin amarya dana, mijin amarya dana, ango mijin amarya yo, mijin amarya gare. Aure, aure, aure yayi, yayi rana. Ku zo ku taka rawa, ku zo ku cashewa, ku zo ku murna da mu. Yeah, yeah. Egi na tutuno, egi de cinye ujo. Na mombo oye mai, oya utwani dano. Ndagi ya oshu, egi de jinye ujo. Ndagi ya oshu, egi de jinye ujo. Na mombo oye mo, oya utwani dano. Yawo na wa bane, yawo da jijiji dana. Yeto wa dojo, eti suna jamino. Yela kwesu doji, ibo edele dieremo. Amarya oyoyo, ango oyoyo. Adekomi ya ojo, eshe na je wa chibi. Agomi latino. Shezade na lotu wono. Edufe kudidi, ebabe gayi dano. Alaya wa tieno, yaya ewo gani. Alaka ya ndori, tosun ewo gani. Oyoyo, yegba ye fayi nadano. Oyoyo, amarya oyoyo, ango oyoyo, amarya oyoyo, ango oyoyo, oyoyo, yeah, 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 yeah.
Iye, ban ga laifin ku bari mu yi aure ba. Tun da ni jinsi ne na mutum ba aljani ba. Babu bambancin Bahaushe da Nufawa. Ku gane Allah shi ya yi harshen mu bamban da na kowa. Kuma babu haramci a auren mu an yi ɗaurawa. Al'ada mi sakewa, addini za mu riƙewa.
In kuka yi min haka ba ku kyauta min ba. Gidan Nufawa, gidan Nufawa, gidan Nufawa, gidan Nufawa.